Ɗan wasa Eduardo Camavinga baya jin daɗin yadda ake amfani da shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma yana son barin ƙungiyar. Kocin na Real Madrid Alvaro Arbeloa ya faɗa wa ɗan wasa Vini Jr ya samu lokaci ya huta yadda ya kamata, domin akwai yiwuwar a hutar da shi a wasan Real Madrid na gaba. Sai kuma batu a dangane da wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid na gaba. Tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid za su ɗauki horonsu na ƙarshe a yau. Ɗan wasa Federico Valverde ya zaɓi ƙwallonsa mafi kyau a aikinsa na ƙwallon ƙafa. Mu fara labarin daga farkonsa. Rahoto ya tabbatar da cewa ɗan wasa Eduardo Camavinga baya jin daɗin yanayin amfani da ake da shi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, kuma a halin yanzu ɗan wasan na shirin barin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a ƙarshen kakar wasa ta bana, a yadda rahoto ya tabbatar. Sannan kuma idan muka koma kan ɗan wasa Vini Jr, kocin na Real Madrid ya faɗa ɗan wasa Vini Jr bayan hutun wasan ƙasa da ƙasa ya samu lokaci ya huta yadda ya kamata, amma kuma ɗan wasa Vini Jr ya yanke hukuncin dawowa domin a ci gaba da ɗaukar horo tare da shi. Sannan kuma rahoto ya tabbatar da cewa akwai yiwuwar kocin Real Madrid ɗin Alvaro Arbeloa ya hutar da ɗan wasa Vini Jr a wasan Real Madrid na gaba wanda za ta fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca. Sannan kuma idan muka garzaya labarin gaba, ɗan wasa Federico Valverde yana da jan kati, sannan kuma zai rasa wasan Real Madrid na gaba wanda za ta fafata a ranar Asabar nan mai zuwa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca. Idan kuma muka ƙara koma kan ƙwallon ɗan wasa Federico Valverde, ya zaɓi ƙwallo mafi kyau a rayuwarsa na ƙwallon ƙafa wanda ya taɓa ci, sannan kuma ya zaɓi wannan ƙwallon ne wadda ya ci akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca. Ina jin waɗanda za su tuna season ɗin 2022 zuwa 2023, wanda wannan ƙwallon ya ja ta tun daga yadi na 18 na Real Madrid, daga 18 na Real Madrid ya ja wannan ƙwallon, ya ce yana tafiya ana masa kallon kamar wani mahaukaci, shi ma bai san ina nufa da ƙwallon ba, amma daga ƙarshe 18 to 18 Valverde ya doki wannan ƙwallon ba tare da an ƙwace ba, kuma ya je ya ci ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca. Ya ce wannan shine ƙwallo mafi kyau a rayuwarsa na ƙwallon ƙafa da ya ci, ita ce ƙwallo wadda ya zaɓa. Sannan kuma idan muka koma wasan Real Madrid na gaba, za ta fafata ne a gobe Asabar idan Allah ya kai mu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Mallorca da misalin ƙarfe 3:15 na rana. Za mu jira mu ga wasan zai kasance. Kafin nan ci gaba da zayyano muku labaran, kada kuma data application namu na wannan Garkuwa Data Sub, ku garzaya Play Store ku je ku sauke wannan application na Garkuwa Data Sub, ku je ku sauke data domin ci gaba da sayan data a wannan application din. Sannan kuma za mu na saka muku giveaway da wannan application namu mai suna Garkuwa Data Sub. A duk ranar da za a buga wani babban wasa, za mu saka hasashe na wannan wasan, sannan kuma duk wanda ya ci za mu masa kyauta, kama daga kati ko kuma data. Duk ga bisa yadda dai muka tsara abun, za mu na kyauta ga waɗanda suka yi hasashe daidai. Saboda haka ku garzaya Play Store, kada ku sake a baku labari, ku je ku sauke wannan application namu mai suna Garkuwa Data Sub, sannan kuma ku yi registration, ku saka kuɗin ku, ku ringa sayan data a cikin wannan application ɗin. Za ku ji daɗin data da za ku na saya a wannan application ɗin, domin data ne mai inganci. Idan kuma muka koma batun ɗaukar horon 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, za su ɗauki horon su na ƙarshe a yau domin tunkarar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca, wasan da za su buga a gobe Asabar da misalin ƙarfe 3:15 na rana. Real Madrid ita ce a waje a wannan wasan. Waɗannan su ne labaran. Allah ya sa mu dace.